Fa shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano, wato Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ya fito ya koka matuƙa gaya game da yacca ake jifan juna tsakanin 'yan ɗariƙa da 'yan Izala da wasu miyagun kalmomi. Inda Sheikh Aminu Daurawa ya tabbatar da cewa wannan abin yana ci masa rai, yana ɓata masa rai, kuma ba ƙaramin miyagun kalmomi 'yan ɗariƙa da 'yan Izala suke jifan junansu da shi ba. Inda Sheikh Aminu Daurawa ya bayyana cewa 'yan Izala suna jifan 'yan ɗariƙa da suna cewa mushrikai ne, kafirai ne. Inda kuma 'yan ɗariƙa suke jifan 'yan Izala da cewa maƙiya Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Yanzu 'yan uwa, da Allah wannan bayani da Sheikh Daurawa ya yi, da Allah su waye asalin masu laifi tsakanin 'yan ɗariƙa da 'yan Izala? 'Yan uwa, muna so da Allah muna so mu ji ra'ayinku a comment section. Yanzu insha Allahu 'yan uwa za mu sa muku bayanan da Sheikh Daurawa ya yi, bayanan da maganganun da Sheikh Daurawa ya yi, magana ta gaskiya, maganganun abin a duba ne. To amma su waye masu laifi? Laifin daga ina ya samo asali? Kuma yaya za a magance laifin nan game da jifan juna da ake da irin waɗannan miyagun kalmomi kamar yacca shi Sheikh Daurawan ya faɗa? Amma 'yan uwa, da Allah ga bayanin Sheikh Daurawa nan za mu sa ku ji abin da yake faɗi.
Yanzu fa muka ɗauki abin da duk muke gaya wa juna fa, in Allah da zai karɓi magana kowa daga cikin, wallahi da ba musulmi a duniya. A to waɗannan sun ce 'yan ɗariƙa shirka suke, 'yan ɗariƙa sun ce waɗannan maƙiyan annabi ne. To da mai shirka da maƙiyan annabi, ka gaya min wanda zai je gaban Allah a matsayin musulmi. To wai bai kafirta kowa ba? Yasa nake mamakin wani ya ce an kafirta shi. An kowa da za a ɗauki maganarsa, to kowa ya kafirta kowa. Dan kace mutum maƙiyin annabi, ka kafirta shi da ƙari. Domin duk maƙiyin annabi kafiri ne, kuma a cikin kafiran ma ba dukansu ne suke ƙin annabi ba. Tama za ka kalli musulmi ɗan uwanka saboda kuna da saɓani ka ce masa maƙiyin annabi, maƙiyi fa. Kai kuma saboda mutum ya yi abu na gane baka ce mushriki ne, shirka fa. Idan ka ce mutum mushriki fa baka da hujja, to fa kai ne mushrikin. Don wanda ka ce ma mushriki, ka ƙwace masa musulunci, ka ƙwace masa imani, ka ƙwace masa sallah da zakka da haji, ka fitar da shi daga musulunci, ka shigar da shi kafirci, ka hana a yi wanka, a yi masa sallah, a binne shi, a yi masa jana'iza, a raba gadansa, a yi masa addu'a, duk ka kore. Shi ne mushriki ai. Duk ba mushriki wannan. Ka hana shi shiga Maka da Madina ma. Domin innamal mushrikuna fala yaqrabul masjidal haram bada. To yanzu dan Allah, kalmar da take wurin hukunce hukunce ya kamata a faɗe ta da wasa. Kafin ka ce wa mutum mushriki, ka yi bincike sosai, ka nutsu. Haka kafin ka ce wa mutum maƙiyin annabi, ka yi bincike. Idan ka ce wa mutum mushriki ba mushrikin ba ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin kanka zai dawo. Wanda ya ce ma dan uwansa kafiri kuma ba kafirin ba ne, Annabi ce sai ta koma kansa, sai ka san yadda za ka yi da ita. Wanda ya ce wa mutum maƙiyin annabi kuma ƙarya yake, ba maƙiyin annabi ba ne, shi shine maƙiyin annabi, sai ya je gaban alƙiyama, ranar alƙiyama, saboda ka masa ƙazafi, ka ƙwace masa babban ni'ima. Ba da za dan kuna saɓani da mutum ka kalle ka ce masa maƙi. Ina jin zafin kalmar nan, ka ce mutum wai maƙiyin annabi, kuma aka ga yana ta ƙoƙari sai an ba annabi, kuma ka ce ma maƙiyin annabi, shi kuma yana son annabi, ka ce masa mushriki. Waɗannan kalmomin guda biyu kun san dai ana faɗa ko? Yawwa. To wanne ne yake da daɗin faɗa? To duk gaskiya ne? Duk mai ɗariƙa mushriki ne? Duk ɗan izala muƙin annabi ne? To wanne ne gaskiya a ciki? Kai, wannan hatsari, ana cikin hatsari. Allah. To yanzu kaga kenan inda za a ce eh to abin da yan izala suka faɗa gaskiya ne akan yan ɗariƙa mushrikai ne, abin da yan ɗariƙa suka faɗa kan izala gaskiya ne, maƙiyan annabi ne, to ina musulmi ya rage kuma a duniya? Ba musulmi. Dan Allah ya kamata mu yi wasa da kalmomin nan biyu. Kuma abin sai kuma a haɗu a runguma juna, a ci tare, a sha tare, a yi sallah tare. Kuma yan koma majalisin sai ya ce waɗannan mushrikai ne, wanda ya koma majalisin sai ya ce waɗannan maƙiya annabi ne. Kuma akwai mahaɗa.
Da gwamna ya ce a zo, duk za a zo. Da shugaban ƙasa ya ce a zo, duk za a zo. Mu daina wasa da waɗannan kalmomin guda biyu, wallahi da ina ganin hatsarin su.
To alhamdulillah, ‘yan uwa, an ji bayanan da Duk Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya zo da shi, da irin yacce ya nuna ɓacin ransa a game da yacca musulmai suke jifan junansu, 'yan ɗariƙa da 'yan izala suke jifan junan, ake jifan juna da wa'annan kalamai. To a nan, 'yan uwa, dan Allah mu tsaya mu duba, mu duba, mu duba tun daga farko ai har ƙarshe, mu yi tunani su waye masu laifi akan wannan abin da yake faruwa. Su waye masu laifi? Su waye asalin su suka jawo ake wannan abubuwan? Ya aka yi wannan abin ya jawo ya samo asali? Kuma da 'yan ɗariƙa suke jifa, suke cewa 'yan izala maƙiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma ya ce 'yan izala suke cewa 'yan ɗariƙa mushrikai, kafirai. Da Allah, wannan kalaman, su waye masu gaskiya akan wa'annan kalaman? Sannan kuma wannan kalaman ya dace a dinga jifan juna da shi? Kuma su waye asalin masu laifi? 'Yan uwa, muna so, 'yan uwa, da Allah mu ji ra'ayinku a comment section. Kuma ya kuke gani za a samu bakin zaren? Allah ya ɗaura mu akan daidai, Allah ya ɗaura mu akan hanya ta gaskiya. Amin. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.